Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Wannan wani labari ne mai ɗauke da darasi a cikinsa wanda yake ta faman zagaye kafafen sadarwa, wato dandalin sada zumunta na Facebook da Twitter da ma Instagram da shauransu. Labari ne akan wata wadda ta kira kanta Maryam daga Yola. Daga dai bisani na ga gidajen jaridu da yawa sun wallafa wannan labari, amma na ga gidan jarida ɗaya ya dawo daga baya ya lashe amansa a bisa dalilin cewa yadda ya wasafa labarin ba haka ba ne haƙiƙanin gaskiyar labarin, domin ya ce an ja hankalinsa daga makusantar ita wannan baiwar Allah, don haka ya janye kalaman da ya wasafa a kanta. Daga bisani dai an tabbatar da cewa ba wani abu ba ne ke damun Zainab face ciwon daji, wato na kansa. Amma dai an wallafa wani labari daban, mu ma dai za mu kawo muku labarin don ganewa idanunku. Mu ba wai labarin ne abin da ya dame mu ba, face darasin da ke ɗauke a cikin labarin shine abin da ya ja hankalinmu muke da buƙata domin kuma ku saurara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Maryam, ni 'yar garin Yola ce. Zan yi wannan rubutu ko Allah zai sa akwai matan da suke ƙoƙarin bijirewa Allah su bi ruɗin duniya. Na san ina ɗaya daga cikin matan da Allah ya zaɓa masu kyau lokacin da nake zamanina, amma daga ƙarshe shaiɗan da ƙawaye suka ruɗe ni da gurguwar shawara. Yau ga rayuwa yadda na kasance, an ce dama ƙarshen alawa ƙasa. Na bijirewa maganar iyayena, na bi son zuciyata, gashi lokacin duniya tana kaina, gani nake babu komi, yanzu lokaci ya ƙure, don kafin na zo na nemi tuba Allah ya yi musu rasuwa. Duk cikarki mace, idan baki bi Allah da manzansa ba, iyaye da mijinki, to wallahi zaki da na sanin rayuwa. Na yi mota, na yi gidaje, na yi gwalagwalai, duk wata sutura idan ta fito ina daga cikin na farkon siya, yau babu ko ɗaya. ‘Yan uwa sun guje ni saboda lalurar da nake ciki. Yanzu mijina, uban ɗana da na yi ma butulci na guje shi, yanzu shi yake zuwa da ɗana su duba ni, su siya mini magani da kayan buƙata na yau da kullum a duniya. Yau duk matan da mazan da nake mu'amala da su ta banza, ba na ƙara jin ko ina suke. Wacce ta fara koya min neman mata tun kafin na yi aure, yanzu ta yi aure ta tuba, tun da ta zo sau ɗaya ta ga halin da na shiga ba ta ƙara dawowa ba. Wadda ita ta fi amfana ta duk duniya kamar yadda namiji yake zaman aure da matarsa. Duniya makaranta, gashi tun ban mutu ba na fara ganin sakamako. Wasiyata ga mata, ku bi Allah da manzansa, ku yi wa iyayenku biyayya, ku zauna gidan aure, ku haƙura in da Allah ya ajiye ku ita ce hanyar tsira. Don Allah ku yi mini addu'a ko idan na zo mutuwa na sami sassauci gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya shiryar da mu bisa tafarki madaidaici. Amin summa amin. Maryam Adamawa Yola. To jama'atul musulmina, wannan dai shine labarin da muka iya kawo muku game da baiwar Allah nan da ta kira kanta Maryam Yola. Duk da kasancewar dai mun sanar da ku cewa wato gidajen jaridu kala-kala sun wallafa wannan labari, kuma wannan labari ya yi tsawon zango ko kuma mu ce nisan zango zuwa gurare da yawa. Amma dai mun samu daga wani gidan jarida wadda mun samu sun janye labarin kamar yadda muka wasafa shi a yanzu, da nufin cewa akwai wani makusancinta da ya ce labarin sam ba gaskiya ba ne. Wani ne dai kawai ko wata ce ta wallafa labarin, amma ita wannan cuta ce kawai ta daji ta addabe ta. To koma menene, mu dai mun wallafa domin samun darasin da ke ciki, shikenan.